To sai ɓangaren maza, su kuma haƙƙin mata a kansu shine ciyar da su. Ci da mace wajibi ne akan miji, ba nafila ba ce, ba kuma ganin dama ba ce. Haƙƙi ne da Allah zai tambayi mutum a kai wannan. Sannan ciyarwar ta zama da halak. Duk wanda zai ci da iyalinsa ya ƙoƙari ya tabbatar halak ya samu ya ba su, domin shine zai inganta iyali, shi zai inganta gida, za a samu zuri'a ta gari. Idan ana ci da iyali da haramun, to mutum ya kassara zuri'arsa, ya kassara zuri'arsa. Kuma duk wanda ya auri irinsa, to ya auri irin da ba mai kyau ba, domin zuri'ar ba za ta yi albarka ba. Saboda ka ci da iyali da halak, sannan ciyarwar ya zama kadaran kada han wasaɗiya, kada a yi almubazzaranci kuma kada a yi ƙwauro, tsaka-tsaki shi shari'a take so. Ita kuma mace kar ta ɗora wa miji abin da ya fi ƙarfinsa. Ubangiji ce mana yi liyun fiƙ zu sa'atin min sa'ati man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ko gurgudan samunsa shine gurgudan abin da zai ci da iyalinsa. Allah bai kallafa mutum abin da zai sa hannu aljihu ya bayar ba sai abin da ya hore masa. To wannan shi ake so mace ta kula, shi ma namiji ya kula. To a nan dai shi ma ku sake min afuwa, haƙƙin mace ne a ciyar da ita. Idan miji bai ci da ita ba, gobe kiyama sai an fidda haƙƙinsa, haƙƙinta a kansa. Duk sallolinsa da ibadan za a zazzage a biya ta. To mai gari ya waya. Sannan haƙƙin muƙabili ne da shi, ba shi damar auratayya na shi zai sa dole ya ciyar da ita. Da za a zo a ce ga shinkafa dafaffiya kwano ɗan katon langa guda, ga matarsa ga mahaifiyarsa, wa zai ba? Iyakacinta kenan. Mahaifiyarta ce ba na abinci, matar ta ce ba na abinci. A ƙa'idar shari'a tura uwar zai, matar za a ba, ba za a ba uwar ba. In abin ya zama kaɗan ya karo da haƙƙin uwa da na mata, da uwar za a take a ba na matar, saboda ita nata haƙƙin da muƙabili akwai abin da take masa sai ya biya ta. Wannan shine saduwa da ita. Haƙƙun lahu muƙabil, a babban haƙƙi ne. Sai bar uwar ibata, in bai yi ba to bai san shari'a ba. Wannan haƙƙinta ne, haka zai yi. To sannan idan ya gaza, to za a iya zuwa da shi gaban mai shari'a. Gaban mai shari'a za a kai shi, ko ya duba ya ga cewa ganiyun mawadaci ne amma ya ƙi, to kaga wannan za a tilasta masa. Ko kuma a duba a ga cewa mutawassilun, yana da tsaka-tsakin samu, ko kuma a samu ɗan samun nasa bai taka kara a karya ba, ko kuma a samu ya zo mi'idam. Daman iri huɗu ne mazan. Mi'idam shine mara komai. To wannan alƙali ya ankara ko me aka yi masa ba zai iya ba, kawai sai ya kashe auren. Amma wa'yancan za a iya ba su dama. Sai ita kuma in ta so tana da abin da za ta yi ta ci da kanta, ta ci da 'ya'yan, tana rubutawa, ran da isamu sai a yi bil sai ya biya ta. Ko kuma ta ci da kanta, ta shayar da kanta, ta ba iyalin, koyaushe ta ce ta bar masa sadaka. Duk abin da ta ci sadaka ce ta ba mijin. Ma'anar wannan shi ya ciyar da ita. Duk abin da Allah zai ba miji na ci da iyali zai ba shi. Ita kuma zai ba ta abu biyu, sadakatun wasilatun. Zai ba ta ladan sadaka, zai ba ta ladan sada zumunci. To wannan abun lura ne.
In mace ta kirki za ta iya wa mijinta wannan. To sai yanzu kuma jiya an sa min na ji wani aure da aka ce an fito da shi, ko menene famanan menene, to wani turanci dai suka sa ake yanzu ya fito a nan Najeriya, amma wata an yi hira da ita, an yi hira da namiji ya aure saboda matsalar mata a yau na kishi. Mace ba ta son a yi mata kishiya. Wannan matsalar baƙuwar matsala ce ta shigo mana, kuma daga fina-finai da abubuwa da ake ji da haɗuwa da waɗansu ƙasashe sa mata suka samu wannan, suka tsaurara. Bayan Ubangiji Subhanahu wataala ya ba da dama, akwai dalilai iri daban-daban daban-daban daban-daban. Wani dalilin na halittar ɗan adam ɗin ce, in ka bar shi da mace ɗaya zai yi ɓanna, shi Allah ya buɗa, amma ya taƙaita ya ce kar a wuce huɗu. Wanda a da akwai wani Kaisar na Faris, abin nan Kisra na Faris, shi kaɗai matansa na aure 20,000. Wanda musulunci ya zo haka suke yi, mutum ɗaya na da mace 1000. Sai zo duk ya kaɗe saboda wahala suke sha, aka datse aka ce huɗu za a yi. Ai mata sa gode wa Allah a wannan. Sannan shi namijin wataƙila ɗaya ba za ta ishe shi ba, wa'annan sai ya ƙara da su. Sannan kuma ana samun bambanci tsakanin mace namiji. Ita mace in ta kai shekaru kaza sai mahaifarta ta daina aiki, sai ta bushe, kuma har ta gama rayuwarta ba ta ƙyanƙyasar kwai da ya wuce 400. Shi kuwa lokaci ɗaya in ya kawo abin da yake fita jikinsa wanda ko ne zai iya zama mutum, yana fidda sama da miliyan 20, kuma sai shekara 100 yana haihuwa. So da ita in ta tsaya a haka, shi kuma zai iya haihuwa, aka ƙi ba shi dama ya auri mai ƙarancin shekaru, to wannan rarar an yi asararta. Wanda ya halitta ya san mutum, shi isa ya tsara wannan. To sai mata suka ce ban da wannan, da dai miji ya je ya aure, to sun gwammace je nemi karuwa. Allah ya saka Dakta da alheri, ba dan ya mutu ba. Ai kaga haka aka taɓe likitan, shi yake duba iyalin. Mijin ya zo da matar ya kawo masa ƙara, ya ce masa ina so zan yi aure ga mai ɗakin. Ta ce likita ban yadda ba, ban yadda ba. Da dai ya je aure gare ya je nemi kowace irin karuwa, da san ba aboki zama na bacci. Ce ai Allah ya hana. Ta ce ni kam na yadda, ba yanda za a yi zauna da ni. To sai bullo mata ta inda ɗan duniya zai gane, ce zai iya kamuwa da cuta ya zo ya sa miki. In ba tsoron Allah, kaga wannan ya kafu man la ya kafu Allah ko wanda ba tsoron Allah zai tsoron wannan. In ya fasa ma kaga ba lada Allah zai bashi ba, domin ba ibada yi ba. Ya gaya mata haka, sai ta ce duk da haka. Sai ce to ku tashi ku bani guri. Shi ko mijin da ake rashin sa'a shi ma an duba duniyin ne, sai ya bi ta tatan aka je sai shiga neman karuwa. Likita ya ce ina zaune sai gashi sun zo a guji kuma ita a gigice, mijin ya kamu da cutar alaƙaƙai, ita ma ta kamu. Likita ka cece mu, ya ce ceton ku ya wuce. Tun lokacin da ce kar a yi wannan cin, a yanzu ba abin da zan yi. A yanzu dai ta mutu ya mutu, shikenan, kuma sun je sun haɗu da Allah. To wannan ita ce matsalar da ake shiga yau. To wannan ta sa sai suka fara wani aure yanzu, shine wanda na jije aka samu, har an yi wani limami tambaya aka yi ce halak ne, shine a ɓoye zai je ya auri mace danginsa ba sani ba, a ɗaura aure je zamansa da ita, matarsa ta gida ba ta sani ba, kuma har sa yayyafa. To suka sa masa wani suna, suna ganin kamar wani abu ne, bai san kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi. To kafin a yi uwa mai sabulu ai balbela take da wankanta. Wai sauka suka kai wani wayo suka yi musulunci ta ne na da sunansa nikahul misyar.
Nikahul misyar. Shi nikahul misyar shine mace ta sauka daga haƙƙinta. Ta yadda za a ɗaura aure ga waliyinta zai ba da ita, ango da kansa ko kuma wakilinsa, kowa ya sani. Amma yana da wata mace da ta sakandanta a gida, ba za ta ba shi dama ya aure ya tarayya da ita da wata ba. To sai a yadda a yi wannan auren, amma ita amaryar ta sarayar da haƙƙinta. Ya ci da ita, ya sha da ita, ya ba ta tufafi, ya kwana da aure da ita, ya je ya raba mata kwana, ya ba ta gurin zama, duk ta haƙura. Shine nikahul misyar. Za a ɗaura aure akan wannan sharaɗin. Da kwanan a raba mata aure, kwanan gidan aure banda ita, ba ta gurin zama banda ita, ba ta abinci banda ita, duk haƙƙinta ne ta ce ta sarayar. Abinda take so kawai an ɗaura musu aure, ita mai miji ce a gurin Allah, mai miji ce a rayuwar duniya ta mutane, tana da miji. In wani abu za ta cike, mai miji ce, wani abu ne ake mijinta ya zo zai zo. Sannan duk lokacin da ya samu dama sai je ya zauna da ita ya wuni, abin da zai yi, kuma za ta iya haihuwa da shi, kuwa san matarsa ce kuma ɗansa na halak ne. Wanda shine nikahul misyar. Malaman fiqihu sun halitta shi cewa halak ne, amma me yake jawa? Bala'i ne yake ja ai haka. A ƙasashen nan har irin su Saudi Arabia ɗin za a ga shugabar makaranta ce babba ma'aikaciya, amma mai gadi take aure. Sai ta aure shi yana zaune da giwarsa can, bata isa a raba mata gida ba, a bata kwana ba. Shikenan ta je giwar tana can a zaune, ba ta yi da mata kishiya ba, amma an mata. Sai dai lokacin da ya so je gidan shugabar makaranta, da yana rawa, ya sai je ya kwanta ya huta ya abubuwa, ta masa abinci duk lokacin da ya so. Shikenan har aurataya ta haɗa sai in ta haihu shari'a ta sani ‘ya'yansa ne. Nikahul misyar. To nan ma da yake mun shiga irin wa'annan abubuwan, bala'in ya fara taho mana. A nan arewacin Najeriya yanzu an fara haka irin wannan, amma musifa ce take jawowa. Shi kuma musulunci flexible, yana da yauƙi, saboda ka zai karɓi wannan, saboda ka ana iya, sai dai kuma bai kamata a ci gaba da irin haka ana sana ba. Wayannan abubuwan ya kamata duk a gyaggyara, matan su gyara su komai, shine abin da ake buƙata. Sannan wani kuma matsalar iyaye ce. Iyayen zamani suna da haɗama, sun fi matasa masu ƙaramin shekaru san duniya, mafi yawan tsofaffi a yanzu. Akwai mutumin da yana da ma'aikata sun kai 13, shi ke biyan sa albashi, amma uwarsa ta ce ba zai aure ba, wai ba shi da kuɗi, sai ya samu. Akwai mutumin da yake da kantina sun fi 17, amma uban sai ce ba zai aure ba, me yake da shi? Shi ma ya raba ka je aure wata ya har ta hayayyafa da shi bai sani ba. Sai da ta yi hankali ta matsa lamba, ba ta san a ina ike ba, ta san ina danginsa ba. In ya mutu ‘ya'yanta ba su da alwali, sannan aka je aka gano. Amma duk da aka iyanta suke ba su yadda ba, ba su yadda ba. Sai to ai sa'a kuka yi da ita fa wannan ‘ya'yan da zai haifa da ita, haka Allah rubuta tun azal. Wasu suka yi sa'a ta hanyar aure za su fito, da ya rubuta su fito ta wata hanyar haka za su fito, sun yi abun kunya a zuri'ar. Sannan in kuma ta auren ce uban ya dage ko uwar, kudurar Allah goshin jirgi ce ba ne yake tsaga wanta, sai cire uban kawai ce ka faɗe in mutu, ai auren ranar sadaka 3 ko ranar sadaka 7, ba abin da zai yi. Duk rashin sanin Allah shi sa muke abin da muke yau. Nawa yawa cire mutum kawai shi kenan, ba shi a yi wani a yi abin da ake so. In akwai wanda zai iya tara Allah abin da zai da Fir'auna ya yi. Za a haifi Annabi Isa alaihi Musa alaihi sai aiko ba za a haife shi ba. Ya kashe jinjiri ya fi 20,000. Amma wanda yake yaƙin saboda shi sai aka jefa masa soyayyarsa, kuma ya riƙe shi a gidansa, baya son ya kuka, ya dinga biyan kuɗi kuma mulkin ya tafi hannunsa. Wannan tunaninmu ne duk na turawa ne, ba ma tunanin Allah.
To wayannan matsatsin shi suke jawa duk abin da Annabi alaihi zo da shi dole sai ana neman wa'insu hanyoyi. Ya kamata mu gyara.